Mun ƙara zuwa wannan maktabar tamu ta Shawakat Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu da muke yi na duniyar electronic da Hausa, kashi na bakwai. Ya wannan kuma shine darasi na ƙarshe a wannan takardar, insha Allah, ta ɓangaren theory. Darasi mun yi guda ɗaya har 10, wannan shine na 11, inda za mu yi magana akan operational amplifier. What is an operational amplifier? Yana daga cikin IC mafi muhimmanci da za mu yi practical a kai, wanda kuma kowane mai karatun electronic ya kamata ya sani, shine op amp. Ana kiransa op amp, ma'anan op ɗin operational, amp kuma amplifier. A ce mar op amp ko operational amplifier. Kamar yadda kake gani a nan, ga tambarin san za ka zana. Kullum ka zana wannan, kowa ya san operational amplifier ne. Ga yadda package ɗin yake, akwai namba kala daban-daban. Wannan shine namba mafi sauƙi wanda ya fi shahara, ɗalibai suke siya, 741. Wannan shine. Ga yanayin ginin cikinsa. Wayannan kafafu guda takwas ɗin, kamar yadda muka faɗa, kamar 5 5 timer, za ka riƙe shi wajen rubutun yana kallon fuskanka. Nan wajen shine kan IC, sai kalli sama. Nan wajen notch ɗin nan, digon nan, shine za ka fara irga kafafuwan ta shi, sai ka ce 1 2 3 4 5 6 7 8. Kafa na farko ana kiransa offset null, shi ba a samar komai, haka ake barin shi. Kafa na biyu inverting input voltage, minus kenan, inda akwai aikin shi na musamman. Kafa na uku non inverting input voltage, plus. Kafa na fudu negative voltage, BS minus, ma'ana inda bakin batir yake shiga. Kafa na biyar kuma offset null, shi ma haka ake barin shi, ba amfani da shi. Kafa na shida shine B output voltage, output voltage kenan, shine output din. Kafa na bakwai shine positive voltage, BS plus kenan, inda jan batir yake shiga. Kafa na takwas kuma haka ake barin shi, ma pin not use, haka ake barin shi. To nan ma dai ga yadda kake gani photon operational amplifier. Positive power supply yana shiga nan, negative power supply naka zai shiga nan, ma'ana wuta kenan. Nan output inda zai cire ma signal, nan kuma non inverting input, nan kuma inverting input. To wai shi menene wannan IC operational amplifier, ko me aikinsa? Kwanan nan akwai wanda aka ba su project ko kuma muka yi dan wani project, to suna yawan tambaya shi me aikinsa, me amfaninsa. Daga kaji sunansa ma ya amplifier, kawai yana girmama signal ne. In voltage ɗaya ya shiga, zai iya zama da shi 10 ko 20 ko 100. Idan signal na murya ne ko mene, in ya shiga cikin kawai zai girmama shi ne aikinsa. An operational amplifier is an integrated circuit that can amplify weak electric signal. Kawai shine definition din. Operational amplifier shine wani integrated circuit, ma'ana IC ne wanda yake girmama weak electric signal. In an ce signal, kowane irin abu, murya ne, kiɗa ne, voltage ne, menene abin da ya zo ya shiga ta input ɗinnan, to zai girmama shi ya fitar da shi ta output. Duk wani signal da aka zo aka sa masa, zai girmama shi. Operational amplifier wani irin IC ne wanda yake girmama signal mara ƙarfi domin ya ƙara ƙarfin. Sai dai shi wannan IC baya aiki shi kadai, sai dai a haɗa shi da wani circuit ɗin daban domin ya yi aikinsa. Ma'ana ba shi kadai ake amfani ba, akwai wasu circuit a kusa da shi na resistor da na waye, transistor da ake sa musu, ko kuma yawanci dai resistor wanda suke wani aiki na musamman. Or an operational amplifier, wannan wani sabon definition ne. Or op amp, ko wani ana kira, is simply a linear integrated circuit, IC, having multiple terminal. Wato wannan wani IC ne wanda yake da kafafu da yawa. The op amp can be considered to be a voltage amplifying device. Shi kuma yana girmama voltage ne, shi baya ɗaukan current, baya amfani da current, saboda input impedance nasa yana da girma sosai. Don haka shi baya bukatan current, yana ta'amuli ne da voltage, kamar FET kenan. That is designed to be used with external feedback. Kuma akwai external feedback component da ake hada shi da su su yi aiki tare, shine na su resistor da sauransu. Such as resistors, kamar resistors, and capacitors, da capacitors, between it output and input terminal. Za a jejjera su a tsakanin kafan da yake cirewa da kafan sawa. To wayannan din su ake cewa feedback component. It is a high gain electronic Voltage amplifier, shi kuma wani amplifier ne wanda yake girmama voltage sosai, with a differential input and usually a single end output. Yana da output guda ɗaya. Op amp are among the most widely used electronic devices today. Shi operational amplifier a zamaninmu na yanzu yana cikin manya-manyan IC wanda yake taka rawan gani, as they are used in a vast array of consumer. Da yawa masu aiki ko masu amfani da kayan wuta ko masu hada project DIY, do it yourself, suna amfani da wannan IC. Industrial, kamfanoni na kere-kere, and scientific device, da kuma irin abubuwa na ilimi, kayan bincike-bincike da sauransu, duk ana amfani da wannan op amp din. Sai gashi type of op amp package. To, op amp ɗin nan yana da package kala daban-daban, akwai types nasa. Daga cikin type din nasa ga sunan, kana ganin akwai number 1 ɗin nan, 2, 3, 4, 5. Wannan wato yana zuwa irin wannan nau'in, wannan shine wanda muka fi sani. Akwai kuma mai wannan kafa da yawa, akwai kuma wannan wanda yake kamar wannan transistor, akwai wannan ma mai kafa biyar, akwai wannan ma mai kafa takwas. Sannan to duka ko kafa 11. Duka wannan packet ɗin wato jaka ne na operational amplifier kala daban-daban. A nan muka ce the metal can package 2 with 8 pin. Akwai metal can package, shine wannan na ƙarfe, ana kiransa 2. Idan aka ce packet ɗin 2, kamar yadda na faɗa muku a sama, ma'ana yanayin jikin nasa, ginin jikinsa, kamar yadda duk mai karanta electronic ya san ko a cikin makaranta ana koya maka wani abu da ake cewa a me ake cewa wannan na TD, technical drawing. To, yanayin ginin jikinsa din shine za a ce to kaza to kaza, ma'ana a wato me zan ce, wato ginin jikin nasa, za a ce nan mita kaza, tsawon abu kaza, kafan nan kaza, shine dai kawai ake nufi. 8 pin kuma kafafuwan ake nufi, kafafuwan ake irgawa. To, wannan ana kiransa can package, wanda yake kamar gidan ƙarfe. Akwai kuma the dual in line package, shine DIP ɗin nan, DIP, ana kiransa dual inline package, wanda yake da kafafuwa ta ɓangaren nan kafa huɗu ko takwas ko ma nawa ne, ta ɓangaren nan ma haka mai layi biyu, with 8 or 14 pin. Shi kuma yana da kafa mai, akwai mai kafa takwas kamar wannan kenan, wannan akwai mai kafa 14 kamar wannan. Sai kuma mai the flat package of flat pack with 10 or 14 pin. Akwai kuma mai flat irin wannan, mai kafa 10 ko mai kafa 14. To, duka dai kawai operational amplifier ne, sannan kuma nau'i ne na package, ma'ana gidan nasa. Sai kuma operational amplifier construction, ga yadda construction nashi yake. The inner schematic of a typical operational amplifier look like this. Cikin ginin cikin operational amplifier za a gan shi kamar haka ne. Kun ga wannan shine ginin cikin. Haka ce ka zana symbol nasa, haka za ka yi, sai ka cire kafa ɗaya nan na inda input na power supply, plus kenan, nan minus kenan, nan output, nan kuma inverting da kuma non-inverting, kafafuwa masu muhimmanci kenan a jikin operational amplifier. Don haka kafa na takwas da kafa number 1 da kafa number 5 su ba sa amfani, yawanci ba amfani da su. Wannan shine abin da aka sani. A farkon nan akwai a impedance, ma na wannan akwai capacitor, wanda don haka ne ake cewa input impedance nasa yana da girma, ya kai wajen mega ohm, don haka baya cin current da yawa. Amma output ɗin kafa resistor kai, nan ma resistor ne, resistor nashi ɗan kaɗan ne, shi yasa yake cire current da yawa. Wannan shine operational amplifier. Operational amplifier internal circuit, op amp circuit. Wannan shine internal circuit din, abin cikin. To, sai muka ce the terminal with a minus sign, kafan da aka sa marar alamar minus, is called inverting input terminal, ana kiransa da suna inverting input terminal. And the terminal with plus, kafan da kuma aka sa tambarin plus sign, is called non-inverting input terminal, ana kiransa non-invert input terminal. The V plus and V minus, inda aka sa V plus da V minus, power supply terminal, su ne inda ake sa musu wutan DC na batir, are connected with the positive and negative terminal. An za a yi connecting nashi da negative da Positive terminal, ma'ana kafa, of a DC voltage source, inda ka ɗauko voltage naka, source shine inda ka ɗauko wutan, kuma ya zama na DC za sa a wajen respectively. Kuma wannan wutan ya zama daga voltage 5 ko 9 ko 15 har zuwa 18, bai da matsala, har ma zuwa 20 da wani abu. The common terminal of the B plus and B minus is connected to the reference point or ground. Wannan kafa na B plus da B minus din yana haɗe ne da reference points, ana kiransa reference point ko kuma ground, yana haɗe da ground, ƙasa. Else twice the supply voltage may damage the op amp. Amma ka sani fa, voltage in ya zama ka riɓanya voltage ɗin ya yawa, yana ƙona operational amplifier. Misali, ana amfani da shi a voltage 15 ko 12 ko to sai ka zo ka ninka masa, ka sa masa voltage 30, to operational amplifier zai ƙone. Don haka dole kullum ka dubi voltage ɗin da ya kamata ka saka a jikin wannan, a jikin datasheet nasa. Type of operational amplifier ko type of op amps. An op amp has countless application and form the basic building block of linear and non-linear analog system. Shi wannan IC ba za ka iya irga ayyukan da ake da shi ba, yana da yawa sosai. Akwai linear da non-linear analog system da yake amfani da wannan IC da yawa. Some of the type of operational amplifier include, yana daga cikin IC nan ko aikin da wannan IC yake daga cikin su ga wayan nan, zaka ji suna daban-daban. A differential amplifier, wannan sunan application nashi na farko kenan ko circuit na farko, which is a circuit that amplifies the difference between two signal. Shi yana girmama wato bambanci ko yana girmama wani result ɗin voltage guda biyu, signal guda biyu wanda ake sa a jikin inverting da kuma non-inverting. To abin da aka yi minus a jikin ɗayan shi ake kira difference kenan ba a maths ko algebra, difference. To zai girmama shi ta wajen output. Wannan bayanan yawanci in muka zo a lokacin da muka kawo oscilloscope, insha Allah za mu nuna aikace. Circuit na biyu ana kiransa instrumentation amplifier, which is usually built from three op amp. Ana gina shi daga operational amplifier guda uku in series and help amplify the output of a transducer. Yana girmama output din abin da aka zo aka jona a ƙarshen. Consist of a measured physical quantity, dan a auna wani abu da ido yake iya kallo ko a taba. Circuit na uku na wannan IC, the isolation amplifier, ana kiransa da isolation amplifier, which is like an instrumentation, kamar wani abin awu ne, instrumentation amplifier, but having tolerance to common mode voltages that destroy an ordinary op amp. Shi kuma idan har aka yi amfani da op amp na gama gari, zai iya ruguza shi ko zai iya bata shi. Akwai kuma a negative feedback amplifier, which is usually built from one or more op amp and a resistive feedback network. Ana gina shi ne da operational amplifier ɗaya, biyu, uku ko huɗu ko nawa, sannan kuma akwai circuit da ake kiransa feedback, amma resistive feedback na wanda yake amfani da su a resistor, sai a zo a sa masa a jikinsa ya yi wannan aikin. Na fudu, power amplifiers, to amplify small signal received from an input source such as microphone or antenna. Ana kiransa power amplifier. Shi kuma yana karɓan signal ɗan kaɗan a input nashi, wato kamar ka ɗauko microphone ka zo ka yi magana, sai ya girmama ya fitar da muryan babba ta can, kamar yadda muke gani dai a jikin amplifier. Shine ma ake kiran sunansa amplifier. Za a yi magana kaɗan sai ya ɗaga. To op amp operation, aikinsa. Ideally, an op amp amplifier only the difference in voltage between the two, also called differential input voltage. The output voltage of the op amp V out is given by the equation V out equal to A OL open bracket B plus minus B minus. Operational amplifier, asalin aikinsa yana wato girmama bambanci ko kuma result ɗin da aka samu a tsakanin sakamakon da aka samu a tsakanin voltage guda biyu na B in da B plus da B minus, ma'ana kafafuwan da ake samar kenan na input din, sai ya girmama shi ya cire ta waje. To girmama wannan kuma kana so, misali wata ran maganan da nake yin nan, zan kawo operational amplifier in haɗa mar circuit, in kawo a microphone in yi magana, zan ce girmama wannan maganan nawa so 5 ko so 10 ko so 20 ko so 100. To akwai equation da ake amfani da shi, akwai formulansa, shine B out, abin da zai fitar din, voltage da zai fitar din, equal to, yana daidai da AOL, ma'ana open loop gain, open bracket I plus B plus minus B minus. Ma'ana voltage ɗin da ka zo ka saka, misali voltage ɗaya ne, voltage biyu ne, kana so ya girmama shi zuwa voltage 10. Voltage 10 ka sa, kana so ya girmama shi voltage 100, ba za ka yi amfani da wannan equation ɗin. Idan muka zo insha Allah practical, za mu nuna abin da Allah ya sauwaka. Where A all is the open loop gain, wannan shine open loop gain ɗin of the amplifier, na amplifier. Yadda za ka iya gane to nawa ya kamata ya cire mun ta nan, za ka irga, domin komai kayan wuta ana yi a irge ne. In a linear operational amplifier, the output signal is the amplification factor known as the amplifier's gain. Abin da zai fitar maka, signal da zai fitar din, output din, ana kiransa amplifier's gain, ko a yi masa abin nan tambari da A, multiply by the value of the input signal. Abin da aka saka din shi ake irgawa, sai ka gane abin da zai fitar ma ta can. Me ka saka, value nawa ka saka, voltage nawa ka saka, ya ƙarfin signal da ka saka, sannan kuma frequency da ka saka, duka akwai abin da za ka irga sannan ya zo ya cire maka a output. Wannan kuma operational amplifier parameters. In aka ce parameter a kayan wuta, shine dukkan wani abin da zai nuna ma ingancin wannan kayan wutan da aikinsa da bayanansa, shine parameter. To a jikin parameter na operational amplifier akwai open loop gain, wanda yanzu muka faɗa, shine is the gain without positive or negative feedback. In dai ba ba wa wannan operational amplifier feedback ba, ma'ana ba a samu wani circuit da ya je kunna shi ko ya basa wuta ko ya sa masa wani abu ba, to sai a kira wannan a parameter da suna open loop gain. Ideally, the gain should be infinity. Wannan ruɓanyawan yana zama infinity, ba iyaka. But typical real value range from about 200,000 to 20,000 to 200,000 ohms. Yana asali wannan open loop gain din yana farawa ne daga 20,000 na ohm zuwa 200,000 na ohm, infinity, a lokacin da ba basa feedback ba. In an basa feedback sai ya canza. Abu na gaba, akwai abin da zaka ji ana ce masa input impedance. Menene input impedance? Galibi ana tambayan mutane, hatta a lokacin exam za a tambaye ka wayannan parameters. Is the ratio of the input voltage to input current. Shine wani ɓangare na input voltage, ratio of the input voltage to input current, zuwa ga current, voltage a cikin current. It is assumed to be infinite to prevent any current flowing from the source to the amplifiers. A lokaci amplifier, muka ce operational amplifier baya amfani da current, baya jan current, saboda input impedance din nashi yana da girma sosai. Shi voltage kawai yake buƙata, signal da yake amfani da shi na voltage ko ne abu, don haka baya cin current. Duk current din da ka sa masa din zai canza, ko kuma ta cikinsa zai wani dabara ya cire maka current ta can, amma shi baya haɗe current. The output impedance kuma fa, me output impedance of an ideal operational amplifier is assumed to be zero. Shi kuma zero ne, output impedance zero ne. This impedance is in series with the load, yana series to load, ma'ana suna haɗin jere da load, kayan wutan da ka jona mar a ƙarshe kenan a kafa number 6, thereby increasing the output available for the load. Wato abin da aka signal ɗin da aka rubanya ɗin yana zuwa ne jikin load. The bandwidth of an ideal amplifier, sai abin da ake ce masa bandwidth a jikin wannan, ko ka ɗauki data sheet nasa zaka ga a ce bandwidth nasa ga yanayin sa, ma'ana kaɗin da yake iya karɓa. Za a ce bandwidth ɗin ba zai wuce misali a ce frequency, misali a ce hertz 100, ko a ce kilohertz 100, ko a ce 1 mega. To a wannan tsakanin ne zai dinga girmama abin. In frequency ya yawa ya wuce misali a ce kilo 100, ko kuma ya wuce kilo 200, ko ya wuce 1 mega, to za a samu abin da ake cewa a shorting, ko kuma abin da ake kaɗin zai fara lalacewa, signal ɗin zai fara lalacewa, zai fara samun matsala. To amma in dai a cikin bandwidth nasa ɗin kai ka sa kake so ka rubanya signal, zai karɓa. Wannan duka muka zo abin nan mutum zai gane. To shine ya ce is infinity and can amplify any frequency signal from DC to the highest AC frequency. However, typical bandwidth is limited by the gain bandwidth products, which is equal to the frequency where the amplifier's gain become unity. Wato in ka sa a jikin oscilloscope misali, za ka ga wanda ake musu practical za su gani ana murɗawa, ana murɗawa, ana ƙara frequency. In ya je wani yanayi sai ya fara ɓatawa, sai ya fara wani wato yana yana haka. To za a ce ya riga ya isa inda ake cewa gain unity, ya zo ƙarshensa. Idan ka ce za ka ƙara in abin nan ɗin, ko kamar yadda a jikin transistor muke cewa saturation region, to in ya zo wannan wajen duk abin da ka ƙara shi ba zai ƙara ma ba, ya ƙoshi. To shi ma operational amplifier yana da wannan wanda ake ce masa gain unity. In muka zo insha Allah practical za mu nuna. The ideal output of an amplifier is zero when the voltage difference between the inverting and the non-inverting input is zero. Real world amplifier do exhibit a small output offset voltage. Wannan ideal output yana zama zero, asali zero, output din zero. A lokacin da inverting input ko non-inverting input din ya zama zero, ba a sa masa komai ba, to output din ma zero ne. Sai kuma some other important electrical parameters to consider. Akwai wasu parameter da ya kamata mutum ya mayar da hankali kuma ya gane su suma. Za ka ji ana cewa input offset voltage. Za ka maka exam a ce ka yi bayani a kansa, menene input offset voltage? To sai ka ce is the voltage that must be applied between the input terminal of an op amp to nullify the output. Wannan shine wani voltage wanda ake bawa wannan IC din tsakanin input terminal nasa domin a zamar da shi baya aiki ko kuma a ofantar da shi. Idan baka sa wannan voltage din ba, ba za ka kashe shi ba. Kamar wani voltage ne na kashewa, shi ake cewa input offset voltage. Sai kuma muna da input offset current. It is the algebraic difference between the current into the minus input and the plus input. Wani current da yake tsakanin minus input da kuma plus input idan aka cire. Wato idan aka ce algebraic difference a maths, shine misali a ce maka result na ma subtraction kenan ko. To akwai input minus da input plus. Voltage ɗin da aka sa tsakanin su biyun nan, an cire ɗayan a cikin ɗayan, abin da zai rage ɗin shine menene? Shine input offset current. Sai kuma input bias current. It is the average of the currents entering into the minus input and plus input terminal of an operational amplifier. Shi kuma shine current ɗan kaɗan ko kuma gwargwadon current ɗin da ake bawa plus da minus ta wajen input domin ya fara aiki. Shi ake cewa input bias current, don ya kunna wannan IC. Duk da mun ce shi baya cin current, ba da current yake aiki ba. Sai kuma input resistance. It is the differential input resistance as seen at either of the input terminal with the other terminal connected to the ground. Idan ka dubi jikin operational amplifier, akwai kafa biyu a wajen input din. To wannan kafa biyu din, ko kafan sama ko kafan ƙasa, za ka ga wani resistor da yake haɗe da shi, sannan aka je aka jona shi da ground. Wannan shi ake cewa input resistance. Resistance da yake ciki yawanci yana da girma, yana kai mega ohm. Sai kuma input capacitance. It is the equivalent capacitance that can be measured at either of the input terminal with the other terminal connected to the ground. Idan ka ɗauki kafan ground, sai ka zo ka samu kafan input ɗaya, idan ka auna da LC meter wannan ko ma'aunin capacitor, capacitance da zai baka ɗinnan shi ake kira da suna input capacitance. Sai kuma slew rate, abu mai muhimmanci. It is defined as the maximum rate of change of output voltage caused by a step input voltage. Shine ƙarshen canjin da zai operation amplifier zai iya maka gwargwadon input voltage da aka sa masa. In ka sa voltage ɗaya, za ka iya mayar da shi 5, 10, 20, 30, 100. To akwai maximum gauge da aka basa, in ya je wajen zai tsaya, ba zai karu ba, sai dai ya dinga kawo maka distortion da ake faɗa ko ya dinga ɓatawa. To wannan ƙaruwan da yake yi ɗin, rate ɗin ƙaruwan canjin da yake yi ɗin, shi ake cewa slew rate. The slew rate improve with higher closed loop gain and DC supply voltage. It is also a function to temperature and generally decrease with the increase in temperature. Temperature yana ƙaruwa, shi yana raguwa. Slew rate shi ma za mu zo mu gani a jikin oscilloscope insha Allah. Sannan sai note. Menene abin lura, abin da ya kamata ka lura? Although an ideal op amp draws no current from the source and its response is independent of temperature, a real op amp does not work this way. Duk da ana ganin cewa shi operational amplifier baya jan wuta, baya jan current, baya amfani da current, to amma asalin aikin nasa na asali ba ta hanyar ne yake aiki ba. Wato tunani da kuma yadda aka fassara ɗin da kuma aikinsa da yadda yake yi ta ciki ɗin, wato sai dai a faɗa maka shi ta a ilmance, ba yadda kake tsammani ba ne. An op amp only responds to the difference between the two voltages irrespective of the individual value at the input. Shi yana aiki ne, yana amsawa ne akan wato difference da aka samu tsakanin voltage guda biyu na non inverting da kuma inverting. To shi da wannan yake amfani sai cire output nasa. In muka zo insha Allah aikace, za mu nuna maka ga kafan, ga inverting din, ga inda za ka sa, ga inda zai fita, ga yadda yake duka insha Allah. Musamman oscilloscope da nake faɗa mai 2 channel muka samu muka mallaka, za mu nuna wayannan aikace. External resistor or capacitor are often connected to the op amp in many ways to form basic circuit, including inverting, non-inverting, voltage follower, summing, differential integrator and differentiator type amplifiers. Wato shi kamar yadda muka faɗa, wannan IC baya aiki shi kadai. Akwai resistor da capacitor da ake zuwa a yawancin lokaci a ɗaɗɗaura a jikin kafafuwansa domin ya yi haɗa wannan circuit ɗin da muke magana a kai, kamar su non inverting da kuma inverting, voltage follower, summing, differential integrator da kuma differentiator type amplifier. Duka wannan nauye-nauye ne na amplifier wanda za mu zo mu gani akwai lokaci insha Allah za mu nuna. To ana amfani da su wasu resistor ne don su yi wannan aikin. An op amp is easily available in IC packaging. Shi kuma wannan IC yawanci yana zuwa a packet ɗin IC. The most common being the UA 741. Wannan shine wanda ka je kasuwa za ka saye shi a farashi mai araha, ₦200 zuwa ₦250, in ba da ma kaya ya tsada ba da ₦100, 150. Wannan IC kenan wanda ya fi shahara, wanda yawanci ake yin training a kai ko kuma ake yin project a kai. To ga IC IC 741 internal circuit, ga yadda cikinsa yake. Ko a exam aka ce ka zana, to haka za ka zana. Ga diagram na shi din. Operational amplifier application, inda ake amfani da wannan IC da aikin da yake. An op amp has countless application and form the basic building block.
of linear and non-linear analog system. Shi wannan IC yana amfani da ana yin project da yawa ko ayyuka da yawa wanda ba za ka iya irgawa ba. Ana kiransa linear da non-linear analog system. In linear circuit, the output signal varies with the input signal. Output signal din yana canzuwa da canzuwan input signal in a linear manner, wato ta hanya, wato kana ƙara wannan, wannan yana karuwa, kana ƙara wannan, wannan yana karuwa. Some of the linear application a ga wasu daga cikin linear application da ake faɗa maka. Number one, ana kiransa adder. Ana yin wani circuit da ake kiransa adder, kamar da calculator ka dinga adding din wani abu. Akwai subtractor, yana aiki kamar dama shi operational amplifier yana irin wannan aiki kamar na calculator, cire wani abu daga cikin wani. Voltage to current converter, ma'ana converting din voltage zuwa current. Inductance amplifier kenan. Current to voltage converter ana amfani da shi. Instrumentation amplifier ana amfani da shi. Power amplifier ana amfani da shi. To wannan duka wasu daga cikin, idan muka zo practical za mu nuna kuma mu ce ga wannan abin da ake nufi ko abin da muka karanta a takarda. Another class of circuit, akwai wasu a circuit din ma daban, with highly non-linear input to output characteristic a wanda shi ma yana da ga ɗabi'unsu kamar haka: akwai rectifier, akwai peak detector, akwai clipper, akwai clamper. Wannan duk aikin da zamu ga mun faɗa wajen a diode yake. Akwai sample and hold circuit, akwai lock and anti-lock amplifier, akwai multiplier and divider, akwai kuma comparator. Wannan duka yana daga cikin circuit da ake ginawa da IC nan. Sai bayan wannan bayanan, sai aka ce ta ma'ana inda muka ɗauko wannan bayanan, sai marubucin yake ba, "Thanks to op amp and associated circuit." Mun gode wa wannan abin ɗin IC mai suna op amp ɗin da dukkan wani circuit ɗin da ake ginawa da shi abokin tafiya. To duka muna jinjina musu, mun ji daɗi. They have become an integral part of audio amplifiers, kuma su ne suka zama wani ɓangare ƙashin baya wanda yake cika audio amplifier. In ba shi ba zai yi ba, ya zama duwawu. Waveform da shi ake yi yana zama ƙashin baya na waveform generator wanda yake cire mana signal daban-daban, ko kuma voltage regulator ana amfani da shi, active filters ana amfani da shi, 555 timers da kuma 555 timers, AD and DA converters. Duka wannan IC ya zama babu makawa sai an yi amfani da shi. What an operational amplifier can do? Menene operational amplifier yake iya yi? An operational amplifier is not used alone but is designed to be connected to other circuit to perform a great variety of operation. Shi operational amplifier, kamar yadda muka faɗa sama, baya aiki shi kadai, sai an haɗa shi da wasu circuit da yawa don su yi aiki na musamman. The article provides some typical example of usage of circuit with operational amplifier. Wannan karatu da zai zo a ƙasa ko rubutun ƙasa zai nuna maka wasu daga cikin circuit ko ya maka bayanin da wayannan operational amplifier yake. When a operational amplifier is combined with an amplification circuit, idan aka zo aka hada shi da circuit din da muka faɗa, da su resistor da su capacitor nan, it can amplify weak signal. Zai iya girmama mana signal din da ya shiga jikinsa input ɗan ƙarami ko mara ƙarfi, to strong signal, ya mayar da shi mai ƙarfi ko babba. It behaves like a megaphone. Yana amfani ne kamar a ce megaphone, irin kayan magana da an kai magana kaɗan zai girmama da yawa. To where the input signal is a person voice, idan aka samu muryar mutum shine input signal din, ma'ana ya shiga cikin IC, and the circuit can be used to amplify minute sensor signal. Shi kuma zai yi girmama, wato zai amfani da wannan abin da sensor ya zo ya sa masa ya girmama signal din, ya cire ta nan, in maganan ka ne, in voltage ne, in ma mene. Processing of sensor signal can be further improved by inputting the amplified signal to a microcontroller. Shi kuma gwargwadon ƙarfin ko kuma abin da za ka samu a output signal ɗin da zai fita ɗin, shi kuma yana la'akari ne da amplify signal da za a zo a sa masa.
Wato ko kuma signal ɗin da zai zo ya shiga cikin wannan IC ta hanyar microcontroller unit, MCU, ma'ana microcontroller unit, wanda za mu ga foton shi a ƙasa. To yanzu misali nan wajen za ka ga an ma ga sensor. Sensor nan zai iya zama kamar misali microphone na magana. To wannan shine signal wannan abin. Sai aka ce ma without amplification, idan ba a kawo operational amplifier ba ya zai kasance? Input, sai aka kawo signal din aka sa shi a jikin MCU, microcontroller unit din kenan. The signal is too weak to process, ya ce signal din ya yi kaɗan sosai ya gyara shi ko ya fitar da shi. Don haka aka sa question mark. Wannan ya nuna ma bacin ransa, kamar fuskan fushi, ma'ana ba zai iya aiki da shi ba saboda signal din da aka zo aka samar din ba girmama shi ba, ya yi kaɗan, ba zai iya ta'amuli da shi ba. To ku dubi nan wajen, amplified by an operational amplifier, aka ɗauki signal din aka girmama ta hanyar operational amplifier. Nan sensor ne, ka ɗauki microphone ka yi magana, ga signal din ya fita, ga IC op amp sai ya zo ya shiga. Ku duba wannan abin, signal ɗan ƙarami, a nan kuma ya zama babba, an girmama, sai ya zo ya shiga input na jikin wannan microcontroller ɗin, sai ya zo ya fita ta nan. Kaga ya nuna ma fuskan murna, fuskan dariya. Microcontroller ya yi processing, ya cire ta nan wajen. To kaga aikin operational amplifier a nan. Operational amplifier baya nan sai ya fushi, ya ce ba zan iya fitarwa ba. A nan kuma operational amplifier yana nan, ya girmama, ya bashi, sai ya fitar. To wannan shine abin da aikin da operational amplifier yake. By operating as a filter of input signal, the operational amplifier circuit is able to extract the signal with the target frequency. Shi kuma operational amplifier zai cire wasu frequency da ba a buƙata din, da wasu abubuwan da ba a buƙata, zai tace su ya cire. For example, misali, when an operational amplifier circuit is used for voice, in aka yi amfani da wannan circuit din a murya recognition or in a voice recorder, ko kuma ta wajen gane murya ko ta wajen recording, it can extract frequencies close to the target sound while shutting out all other frequency as noise. Sai ya ɗauki muryan da ya kamata ya fitar ɗin mai kyau, sauran muryan sai ya fitar da shi a matsayin noise. Idan a jikin speaker ko wani abu zaka ji wani ƙara ɗinnan ko da yake yi, to sai ya jirkitar da shi, ya fitar da shi a noise, wato ya kona shi mara amfani, sai ya ɗauki abin da zai iya ko kuma abin da aka umarce shi, sai ya girmama. Nan kuma sai aka ce ma without filtering. Ku duba wayannan source, sound source, ma'ana inda ake samun murya, maganan wannan, maganan wannan, maganan wannan, maganan wannan. Nan kuma sai aka ce sensor, inda aka kawo microphone kenan za a yi magana. Nan kuma a microphone ga signal da ya fita. Nan kuma sai zama ba operational amplifier, input direct da ya zo ya shiga jikin micro controller unit. Kaga ba zai yi ba, ya nuna ma question mark, ba zai iya cirewa ba. To nan kuma ba using an operational amplifier as filter, amma yadda shi shine ya zama filter. Ga muryan mutane, ga sensor shine a matsayin a wannan microphone din, ga signal da ya fita, ga kuma sai ya zo ya shiga cikin operational amplifier, ya girmama signal a nan, sai ya zo ya shiga cikin MCU, sai ya maka dariya ko ya murmushi. To ga muryan ya fita ta yadda dan adam zai iya ji, amma a nan fa dan adam ba zai iya ji ba. To wannan shine aikin operational amplifier. Suna amfani da MCU su baka abin nan, muryan da ya kamata ka ji ko signal da ya kamata ka gani. An operational amplifier circuit can be tweaked to perform a broad range of function such as arithmetical operation or signal synthesis. Shi operational amplifier ana iya amfani da shi don yayi wani aiki na musamman, wato aikin da yake kuma daga ciki akwai kamar aikin arithmetic, aikin lissafi, cirewa, haɗawa, sakawa, rabawa, kamar na calculator, ko kuma yana haɗa tsakanin signal guda biyu. Signal ɗin da aka sa na wannan kafan da wannan kafan, zai iya haɗa su ya cire result. To wannan shine aikin da operational amplifier yake yi. Operational amplifier application, inda ake amfani da shi. Duk da wannan maganar da muka faɗa ma duk aikinsa ne, nan kuma ƙarin bayani ne. As noted above, kamar yadda aka bayyana maka a sama, ka lura, an operational amplifier is a almost never used alone. Shi ba amfani da shi shi kadai wannan IC ɗin. By connecting resistor or capacitor, sai dai an hada shi da a hanyar capacitor da su resistor, you can configure a circuit capable of the signal amplification. To in aka hada shi da su resistor suka capacitor, zai ba da daman da zai samu signal ya shiga ya girmama ya maka wannan aikin. Filtering, zai iya tace abin da ake so. Or arithmetic circuit, ko kuma zai aiki irin na calculator ko na lissafi. Operation described in, wato aikinsa za a bayyana maka a cikin wayannan abubuwa da zai zo na ƙasa. What an operational amplifier can do, wai shi me yake yi? Duk dai magana ɗaya muke maimaitawa, amma dai ƙarin bayani ne. Ku duba a nan wajen, combine with a non-inverting amplifier circuit and B in plus equal to 5 volt, comma 1 kilo ohm resistor and 5 kilo ohm resistor are used. A nan wajen an yi amfani da resistor mai kilo 1 da resistor mai kilo 5, aka yi amfani da kafan non-inverting amplifier circuit. To sai me ya faru? Abin da ya faru sai ka duba. Sai ya zo the 5 volt voltage of the non-inverting input pin is amplified. An girmama voltage 5 nan nan 6 times, har zuwa so shida, to 30 volt, sai ya zama voltage 30. Ku duba, voltage 5 aka sa a ta nan. Da aka yi amfani da resistor nan, shi fa lissafi ne, lissafinsa mun faɗa ma a sama da output, da ta yadda za ka yi lissafi ka cire nan. Wannan 5 volt ɗin ne aka girmama shi so shida, 6 times, sai ya baka menene? 30 volt. To wannan shine aikin wannan IC. Kaga an sa 5 volt a nan, ya cire 30 volt a nan wajen. The gain equal to amplification factor of the amplifier circuit at this time was 6. To wannan shine gain din a wannan misalin, ya zama so shida. Kaga a nan gashi nan dai yadda aka yi aka haɗa wayannan abubuwan, kana gani a da babban nan. To sai mu koma kamar number 1 na sama, assuming one, number 1 ya ce assuming V in plus equal to 5 volt. Mu ɗauka cewa V in ɗin ka bashi 5 volt. The operational amplifier work to eliminate the voltage difference between the input pin. If there is no output from the operational amplifier and the V in is minus is equal to 0 volt, equal to ground, the operational amplifier adjusts the output voltage to V in minus 5 volt. Ma'ana duk bayani na nan ɗin ne. Operational amplifier operation in the circuit. If point A moves to 5 volt, B in minus equal to B in plus moves to 5 volt. The B out voltage at point B in an operational amplifier where B in minus equal to 5 volt can be obtained using the resistor driver law as follows: B to A equal to open bracket 5 kilo ohms plus 1 kilo ohms close bracket to 1 kilo ohm. B to 5 volt, 5 volt equal to 6 to 1. B equal to 30 volt. Lissafin ko equation ɗin wannan idan kana so yanzu, wannan ya yi maka misali ne a nan wajen, ba wai kullum ne haka ba. Ta yadda kana so ka lissafa voltage ɗin da yake shiga nan, so nawa nake so in girmama, ana girmama shi tsakanin resistor nan da resistor nan. In ka sa resistor nan misali so 10, 10 kilo, kamar ka ce girmama biyar ɗin nan so 10, za ka iya sa kilo 100, za ka iya sa kaza. Wannan resistor na ground ɗin shi ne yake sarrafa tare da wannan resistor, su suke sarrafa abin da zai fita output. Idan muka zo practical, insha Allah za mu nuna a aikace wannan equation ɗin. Idan ka iya lissafi ko ka iya calculation, dole ka riƙe, domin shine abin da zai amfane ka wannan ɗin, kuma shine dai a nan ɗin, shine dai a nan ɗin. In this case, the operational amplifier output 30 volt. Malam ya ce ko kuma the following describes the operation performed by the operational amplifier in the circuit. Wannan abubuwan da za a kawo zai Bayyana maka yadda wannan operational amplifier yake aiki a cikin circuit. Let's see how an operational amplifier behave in an amplifier circuit. Take the example of the non-inverting amplifier circuit. In addition to this sample calculation or operational amplifier's performance must also be considered when configuring a circuit. This point is described later in this section under. Abinda zai zo a kasan nan kenan. We describe here some typical operational amplifier application. Wannan yana cikin circuit din da yawanci a makaranta shi za a yi ta muku, ana ta calculation a kai, ana ta zuba maka rubutu a kansa. Na farko, non-inverting amplifier circuit sunansa kenan. Wannan circuit din, in aka ce ka gina non-inverting amplifier circuit, ga yadda yake. Ka gan shi da resistor 1 da resistor 2, nan ya shiga ground, nan V out. Gain din kuma yana daidai da abin da zai ribanya maka din, 1 plus R2 over R1. Ga R2, ga R1. Za ka ɗauki wannan ka raba shi akan wannan da fari ɗaya kenan, sai ka yi plus R2 over R1, to shi zai baka abin da zai fita a nan. As explained in 1, this also is a circuit for amplifying and outputting input signal. Zai girmama abin da ka sa din su fitar mata can. V out equal to 1 plus R2 over R1 times V in. Za ka yi musasa da voltage da ka saka ko signal din nan, nawa ka saka, 5 ne, 6 ne, 10 ne. To bayan ka yi wannan equation din, za ka yi ta musasa da wannan, sai ya baka abin da zai fita a nan wajen. Wannan circuit din ana kiransa inverting amplifier circuit. Shi kuma ga yadda yake. Kun ga resistance R1, R2, amma ta ina? Ta sama. To shi kuma gain din yana daidai da R2 over R1, shine zai baka gain, abin da zai rubanya ya fitar maka din. An inverting amplifier circuit is indicated by a minus sign. Shi kuma if the V in voltage increase, the V out voltage decrease. Inda ka saka V in din, in ya karu, V out zai ragu. Ma'ana voltage din da ya shiga ko signal yana karuwa, na output din kuma yana raguwa. V out equal to R2 over R1 times V in. Shi kuma shine equation nashi. Bo circuit na gaba shine voltage follower circuit sunansa kenan. Shi kuma ga yadda yake, ba resistor ko ɗaya a jikinsa, V in ne kawai, kafan kuma non inverted, kuma an zo an yi connecting nasa da V out. This is a non-inverting amplifier circuit where R2 is short circuited. An riga an haɗa shi, ma'ana shine short circuit. R2 equal to 0 ohm, R2 din 0 ne, ba ohm ko ɗaya. And R1 is open, R1 kuma a buɗe yake, bai da abin nan. R1 equal to infinity, shi bai da abin nan, infinity ne, bai da iyaka. Since V out, saboda B out din, voltage din da zai fita din, tunda yana daidai da 1 ta plus R2 over R1 close bracket times B in, shine zai daidai da gain din ko kuma output din. 1 plus 0 ohm over infinity close bracket times B in equal to B in. The output is the same voltage as the input signal. Yadda ka saka haka zai cire maka. Ma'ana shi wannan ana yin sa ne don riɓanya current kawai. Yadda ka sa shi ma haka zai fita. Kawai dai in kana so ka yi wani circuit ne na musamman don ka riɓanya current, to shine ake amfani da shi, amma ba abin da zai girmama maka. The output is the same voltage as the input signal. A voltage follower is used as a buffer circuit. Ana amfani da shi a matsayin buffer circuit to combat the impedance or to separate circuit, dan a yi a combating ɗin resistance ko kuma a raba tsakanin circuit. Shine kawai aikinsa, kamar isolation kenan. To differential amplifier, wanda shi ma ana yawan karatu a kansa a makaranta, a yi taimako calculation a kai, wanda sun iya calculation suna cin ribansa, ana kiransa differential amplifier. Kaga B in din ga yadda yake, B in 2 din ga yadda yake, ga kuma R1, R2, ga R3, har ma da R4 zuwa ground. Where R1 equal to R2 kuma R3 kai, R2 equal to R4, gain nashi equal to B in 2 minus V in 1. Ka cire voltage ɗin V in 2 a jikin V in 1, R2 over R1. Wannan equation ɗin a operational differential amplifier kenan. This is a circuit for amplifying and outputting the difference between two input signal. Shi yana girmama abin da aka saka, sannan kuma a result ɗin tsakanin V in 1 da V in 2 shine zai girmama ya fitar maka a ƙarshe. Ga kuma lissafin nasa ko equation nasa. Abu na ƙarshe, differential amplifier akwai kala biyu ne. Akwai wanda ake yin sa da transistor, kun ga wannan na transistor, akwai kuma wanda yake da IC nan, duka abu ɗaya ne, operational amplifier. To wannan abubuwan za ku ga na ƙarshen nan yawanci a turancinsa ban tsaya na yi wahalan a tarjama sosai ba da wasu abubuwa. Sannan akwai equation a ciki. Nan wajen ka kalle shi aikace zai fi ma amfani sama da ai maka suruce-suruce. In muka zo lokacin da insha Allah yanzu mun gama takardar nan kenan, ya kamata a ce mun shiga practical, amma na faɗa muku clamp meter na ya ƙone, ba ni da multimeter ingantacce yanzu sai irin ƙananan nan wanda zan yi wannan. Oscilloscope ɗina ya ƙone, shi yasa nake cewa a yi ƙoƙari ba kaɗan ba yawa, mai 5, mai 10, mai 100, mai 1000, mai miliyon ma, mai triliyon ma, mai septiliyon ma, muna maraba da shi. Mu haɗa taimakon kai da kai, mu haɗa kuɗin da za mu sayi wannan kayan aiki. Yanzu haka akwai wanda na siya bai iso ba, amma kuma wanda ya rage min su ne masu yawa. To idan ban haɗa wayannan kayan ba, ba zai yi practical ɗin wannan takardan ba, saboda yana da abubuwa da yawa. Don haka sai dai ko in tsallake practical nasa ko in bari sai illa masha Allah, lokacin da Allah ya hore min na sai kayan aiki sai in yi practical nashi. Wannan shine ƙarshen takardar nan na bakwai. In Allah ya kai mu a darasi na gaba, sai dai mu shiga takarda na takwas. Idan har ba mu samu kuɗin da za mu sayi wayannan kayan aiki ba, to dole mu hakura da practical ɗin, sai lokacin da na samu dama ko na samu kuɗi na saya kamar yadda na saba, sai yanzu muku wannan practical sai in ɗaura. To anan muka ce in kana buƙatan ƙarin bayani da sharhin littattafan mu duka, sai ka je kan YouTube kamar yadda muka faɗa, Shawakar Kwamfuta kenan sunan tashar namu da tambarinsa. Yadda zaka je ka gani akan YouTube, zaka ga wannan dodon kuma Shawakar Kwamfuta. To wannan kasan channel namu ne, sai ka shiga zaka samu sharhin duk abin da kake buƙata na wayannan littattafan namu. Domin samun PDF namu kuma, zaka iya shiga group namu kenan na WhatsApp kamar haka: 080277899545. To insha Allah ka shiga zaka samu takardunmu wanda na aika sabo sai ka samu, tsoho kuma sai ka nema a wajen ɗalibai yan uwanka su baka. To wannan shine ƙarshen wannan takardar namu na bakwai a cikin duniyar electronic da Hausa. Kamar yadda na faɗa, idan muka samu tabarru'i, yanzu dai Allah alhamdulillah a group ɗaya ina ga ₦5,000 ne aka samu. A waje kuma akwai wanda bana tsammani yana cikin group namu dan ban ga wannan nasa a ciki ba, ya tura min ₦10,000. Akalla kenan muna da ₦15,000. To ni kuma yanzu abin da nake buƙata, in na ce maka wayannan instrumentation ɗin ga kuɗinsa, za ka iya cewa ƙarya ne. ₦15,000 bai wuce ma ya saye tsawon multimeter ƙarami wanda zan je kasuwa in saya. Yanzu multimeter ƙarami a kasuwa wanda za ka saya kawai kwana kaɗan ya ƙone, shi ma ana sayar da shi wajen ₦8,000 ko 7,500. Don haka akalla ba za mu fara wannan practical ba sai lokacin da muka ɗan samu taimako, ni ma na samu ɗan wani kuɗi, in Allah ya sa na sayi wannan kayan sai mu fara. To Allah ya taimaka mana ta wajen agazawa mu kuma Allah ya sauka mana kuɗin da za mu samu ba sai mun yi roko ba, ta yadda za mu sayi wannan abin. Wannan shine darasinmu na ƙarshe a cikin wannan littafin. Insha Allah sai mun haɗu a practical. Kar ka manta da donation da muka faɗa. In dai Allah ya hore maka, namban mu da zaka taimaka mana da shi na Diamond Access 0107082300, Idris Abubakar Muhammad, ko kuma na Opay 8027789545, shi ma Idris Abubakar Muhammad. Wassalamu alaikum, sai mun haɗu a littafi na takwas insha Allah ba tare da bata lokaci ba.